Wannan kuma yana tambaya akan mani. A mazhabobi wasu sun ce najasa ne, wasu sun ce ba najasa ba, kamar Malikiya.
To mu Malikiya dai ga baki ɗayan mu mun ɗauka, Imam Malik ya ɗauka mani najasa ne, saboda haka ana wanke shi da ruwa. To a cikin Malikiya ɗin mutum ɗaya ne ko biyu ne sun nuna idan ya bushe, saboda hadisin Sittina Aisha da take cewa wani lokaci yana bushe a tufafi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, in bai gani ba tana goge da yatsanta da farcenta, ta goge ta goge, kuma zai sa kayan ya je yi sallah da shi, kuma bai taba gaya mata wanda haramun ne ko kuma zai wannan din zai karya sallah, Jibril zai sauka ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai sauka ba. Saboda haka a cikin Maliki wasu sun ce in ya bushe ɗin nan, in an goge shi kenan, ba sai an wanke da ruwa ba. Amma dai Imam Malik radiyallahu anhu shi mutum ne wanda yake baya yin shishigi cikin ilimi. Duk abin da yana yi, yana yi dai cikin tsanaki, cikin cikakken tunani. Saboda haka shi ya ɗauka tun da maniyin nan aka ce a yi wanka da shi, wato a yi wanka saboda shi in ya fita daga jikin mutum, ba wata maganganun cewa ya taɓa tufafi, ya taɓa jiki, mutum da ya wanke shi shine ya fi. Saboda haka shi ra'ayin shi najasa ne. Ko Abu Hanifa ma ra'ayin shi haka ne. Shafi'iyya ne sun ce a'a, mani din tahirun, ba komai a kansa, ana iya wanke shi, ana iya goge shi, da mazhabar Shafi'iyya.